وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na Imam Bukhari da ke unguwar Rijiyar Zaki a yau 13 ga watan Safar, shekarar hijira ta 1446, wanda ya daidai da 28 ga watan bakwai, shekarar miladiya ta 2026, a inda muke gabatar da majalisi a cikin littafin Nabiyur Rahma, wallafar Profesa Muhammadu Sani Umar hafizahullahu ta'ala. Wannan kuma shine darasinmu na 57. Har yanzu muna kan magana game da hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda a zaman da ya gabata muka ga wasu al'amura waɗanda suka wakana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya fito daga kogon Hira. Wasu al'amura waɗanda suka wakana a bayan fitowarsa daga kogon Hira'i, daga cikinsu akwai kissarsa da Suraka ibn Malik, wanda muka ga wane ne shi Suraka ibn Malik da kuma irin ƙoƙarin da na ganin cewa ya cimma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam domin rabauta da kyautar da Quraysha suka saka game da wanda ya kawo manzan Allah da Abubakar Siddiq, sawa'an suna raye ko suna mace, da kuma wasu al'amura waɗanda za mu muka gani a cikin kissar tasa. A yau insha Allah ta'ala za mu ci gaba daga inda muka tsaya na al'amura waɗanda suka faru da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sanda yake hanyarsa kafin ya ƙarasa garin Madina. Ya ce wa fi sahih al-Bukhari an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala: أقبل نبي الله إلى المدينة وهو مردف أبا بكر، وأبو بكر شيخ يعرف، ونبي الله شاب لا يعرف. قال: فيلقى الرجل أبا بكر فيقول: يا أبا بكر، من هذا الرجل الذي بين يديك؟ فيقول: هذا الرجل يهديني السبيل. قال: فيحسب الحاسب أنه إنما يعني الطريق، وإنما يعني سبيل الخير. وقوله وأبو بكر شيخ يعرف، أما كونه شيخا فلأنه قد شاب، ومع هذا فرسول الله صلى الله عليه وسلم كان أسن من أبي بكر على الصحيح. لقد كان شعر أبي بكر أبيض وأكثر بياضا من رسول الله صلى الله عليه وسلم. وأما كونه يعرف فلأنه كان يمر على المدينة في سفر التجارة بخلاف النبي صلى الله عليه وسلم. يتي وفي صحيح البخاري، يزوى cikin صحيح البخاري، عن أنس ابن مالك رضي الله عنه، an karbo daga Anas ɗan Malik, Allah ya kare yarda a gare shi, yace: aqbala nabiyullahi sallallahu alaihi wa sallam ila al-madinati wa huwa murdifun Aba Bakr. Annaban Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tunkari ko kuma ya nufi garin Madina yana mai goye da Abubakar. Wa Abubakar shaykhun yu'raf, shi kuma Abubakar wani dattijo ne wanda an san shi. Wa nabiyullahi shabun la yu'raf, shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani matashi ne wanda ba san shi ba. Qala, sai ya ce: fa yalqa ar-rajulu Aba Bakr fa yaqulu, sai mutum ya haɗu da Abubakar sai ya ce masa: ya Aba Bakr, man hadha ar-rajulu alladhi bayna yadayka? Ya ce: ya Aba Bakr, wane ne wannan mutumin da ke gabanka? Fa yaqulu, sai ya ce da shi: hadha ar-rajulu yahdini as-sabil, wannan mutumin shi ke nuna min hanya. Qala, sai ya ce: fa yahsibu hasibu annahu ya'ni at-tariqa, sai mai zato yayi zaton cewa abin da yake nufi shine hanya. Wa innama ya'ni sabil alkhairi, Amma shi abin da yake nufi shine hanya ta alkhairi ko kuma tafarki na alkhairi. Wa qawluhu, faɗinsa kuma, wa Abubakar shaykhun yu'raf, Abubakar dattijo ne wanda aka san shi, yake cewa amma kaunuhu shaykhan, kasancewarsa dattijo ne, wa li'annahu qad shaba, saboda yayi furfura. Wa ma'a hadha, amma kuma duk da haka, fa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kana asanna min Abi Bakr ala sahih. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya girmi Abubakar a bisa zance ingantacce. Lakin kana sha'ru Abi Bakr abyad, sai dai kuma gashin Abubakar ya kasance fari ne, wa aktharu bayadan min sha'r Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ma kuma gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fari. Wa amma kaunuhu yu'raf, kuma kasancewarsa an san shi, ya ce fa li'annahu kana yamurru ala ahli al-madinati fi safar tijara, saboda ya kasance yana wucewa ta ga 'yan Madina yayin da yake tafiyar kasuwanci, bi khilafin Nabi sallallahu alaihi wasallam, sabanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan mai littafin ya sallam inda yake magana ga cewa Anas radiyallahu anhu ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da Abubakar sun nufi garin Madina. Manzon Allah shi ke goye da Abubakar, ma'ana manzon Allah kenan shi ke kamar tuka ko kuma shi ke jan ragamar wannan taguwar, Abubakar kuma yana bayansa. Yake cewa shi kuma Abubakar kuma mutum ne wanda an san shi, kasancewarsa gashi dattijo ne kuma wanda yake sananne. Shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yayi yanayi da matasa, kuma ko in ce ga matasa ko samari, kuma sannan ba a san shi ba. Wanda a nan abin da zai nuna mana a nan shine a karan kansa zai nuna mana tawadu'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin yanayin da ya ɗauko Abubakar Siddiq, zaka ɗauka shi Abubakar ɗin shine kamar babba, kuma sannan kuma shine kamar jagora, sabanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya goye shi, wanda ko a yau zaka ga cewa manyan mutane yawanci sai dai a tuka su. In kaga wani babban mutum yana tuka wani babban mutum, to kaga wannan kamar alama ce kenan ta cewa wannan yana kaddara shi, kuma sannan yana da ma matsayi kenan. So tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya kai shi, to kaga kenan ya zamanto ya goye wani, ya zamanto shi ke ja wani yana bayansa, to wannan yana daga cikin alama da kuma abin da yake nuni zuwa ga tawadu'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya goya su ba su da yawa. Malamai sun yi ƙoƙari sun tattara su. Ina ga akwai littafin Ibn Manda wanda a ciki ya tattara sunayen wasu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya goya su. Littafin Kitabu Ma'rifati Asami Ardafin Nabi, Kitabu Ma'rifati Asami Ardafin Nabi, ma'ana sunaye ko kuma sanin sunayen waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya goya su. Ina ga su ya lissafo wajen mutum 23 wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa goya su. Daga cikinsu akwai Abubakar Siddiq, wanda kamar yadda yake ciki a nan, akwai Umar radiyallahu anhu, sannan kuma akwai Ali, akwai irin su Abdullahi ibn Abbas, akwai irin su Usama da sauransu. Sahabbai ne sun kai su wajen 20 da wanda wannan ɓangaren wannan batu na goyon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam malamai suna kafa hujja da shi a babin tawadu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda za mu zo za mu ga a nan gaba wani abin da shi ma zai ƙara nuni zuwa ga tawadu'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da yake faɗa shi a karan kansa game da tawadu. Yake cewa shi kuma Abubakar dattijo ne wanda an san shi, yayin da ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yayi yanayi da saurayi wanda ko wani matashi wanda ba a san shi ba, saboda yanayin halittar su ba ɗaya ba ne ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Anas ya rawaito, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya koma ga Allah, furfurar da ke jikinsa da take gashinsa duka duka bata fi guda 20 ba, bata fi guda 20 ba, wanda zai nuna maka irin kyan halittarsa. Sabanin shi Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, wanda shi ya fi shi yanayi, yanayinsa ya fi nuna cewa kamar shi ne babba, haka nan kuma dattijantaka da kuma girma sun fi bayyana a tare da shi, tare da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya girme shi da shekara 2 kamar yadda ya tabbata. Shi yasa za mu ga cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya rasu da shekara 2, shi ma Abubakar Siddiq shi ma din ya kasance shi ma ya rasu. Kuma idan aka bibi tarihi za ga cewa dukkanin shekarunsu sanda suka rasu Dukkaninsu suna shekara 63 gaba ɗayansu. So don haka wannan yana ƙara nuna mana shi kyan halitta da kuma yanayin jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a daidai lokacin da sun ya kai wajen 53, amma wannan lokacin idan aka gan shi sai a ɗauka saurayi ne, matashi ne, daidai da lokacin sa'anninsa kuma su kuma furfura da kuma farin gashi ne ya cika musu fuska da kai, wanda wannan yana ƙara nuna maka kyan siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa sai a hanya sai wani mutum sai za sukan ci karo da mutum, shi kuma wani mutum ko kuma wasu mutane haka sai su ci karo da su haka da bebi ko a daban-daban haka, sai su tambaye shi, sai su dinga tambayar Abubakar, sai su ce wane ne kuma wannan, wane ne kuma wannan? Shi kuma sai ya ce da su wannan mutumi ne wanda yake nuna min hanya, yake nuna min tafarki. Sai a rabu a haka. Shi wanda ya ba da yayi tambayar sai ya ɗauka cewa ai kamar yana nuna masa hanya ne, shi bai san hanya ba, shi nuna masa hanya yake. Amma kuma shi kuma abin da Abubakar yake nufi shine yana nuna masa hanya da kuma tafarki na alkhairi. Ya yi haka ne saboda ɓadda sawu, kasancewar ana bibiyar su, to kuma ba mamaki za a iya samun wani idan ya gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai iya cutar da shi. Wannan dalilin ta sa shi Abubakar Siddiq baya faɗa musu wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da ko shi an san shi, ko da ko shi an gane shi, to amma kuma baya faɗa musu cewa tare yake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mamaki kuma waɗanda suka haɗu ɗin da shi ba su samu labarin neman da Quraysha suke musu ba, domin da sun samu labarin neman da Quraysha suke musu, to da kaga kai tsaye suna ganin Abubakar za su san cewa to wanda yake tare da shi shine manzon Allah, saboda tare ake cigiyar su, kuma tare kuma har kyauta an saka ga wanda ya kawo su, su duka biyun suna raye ko kuma suna matacce. So don haka sai shi mai littafin ya nakalto maganar Al'aini wanda yake fassara me yasa Abubakar Siddiq ya kasance kamar ya fi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam nuna manyanta, sannan kuma me yasa aka san Abubakar, menene dalilin da yasa Abubakar ya zamanto da an sassan shi sabanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai yake cewa dalilin da yasa na kasancewarsa dattijo ne saboda abin da muka faɗa cewa ya manyanta, furfura ta fito masa tunda a lokacin ya kai shekara 50, tunda shi shekara 51, tunda tazarar su damun shekara 2 ce. Kuma yake cewa amma kuma duk da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya girma Abubakar, sai dai kuma gashin Abubakar ya fi fari akan na manzon Allah. Sai yake cewa kuma dalilin da yasa shi aka san shi ba san manzon Allah ba, saboda shi Abubakar Siddiq kasancewarsa ɗan kasuwa ne, fitaccen ɗan kasuwa ne, da ya kasance dama yana bin wannan hanyar, domin wanda zai tafi garin Sham dole zai ratsa ta garin Madina. To kan wannan hanyar to kuma dole zai zamanto ba mamaki za a san shi, tunda hanyar sa ce yau da gobe. Kuma sannan ma kuma siffofin Abubakar Siddiq wanda muka yi maganar su sanda ya musulunta, siffofi ne waɗanda dole za su janyo mutum gare shi, kuma sannan kuma dole ma za a san shi, kuma za kuma a yi kuma ta ƙoƙarin kuma a ga cewa kuma an zauna tare da shi. Kamar yadda muka faɗa game da musuluntarsa cewa musuluncinsa ba ƙaramin wata babban nasara wacce wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu ba, kasancewarsa mutum ne wanda ya fito daga babban gida, kuma sannan kuma ɗan kasuwa, sannan kuma mutum ne kuma wanda yana da daɗin zama, yana da daɗin zama kuma yana da saurin sabo. Duk wanda yake zama da shi to kuma baya yana kwaɗayin ya kasance tare da shi, kada ya rabu da shi. Sannan kuma gashi kuma yana da abin da ya shafi ilimi na nasaban Larabawa da kuma labaransu da kuma tarihansu, wanda kaga wannan dole zai zamanto za a yi ta ƙoƙarin zama da shi ko ba komai, domin a samu abin da a samu irin waɗannan, musamman ko waɗannan labaran ko kuma irin wannan ilimi da yake da shi, wanda ilimi ne yana da daraja a cikin Laraba, musamman ma idan muka san yadda Laraba suke da alfahari da ma nasaba, suke kuma alfahari kuma da tarihinsu da kuma abubuwan da suka yi. To kaga idan ya kasance kuma akwai wani wanda yana da wannan bayanan a tare da shi, to lalle zai zamanto yana da farin jini, kuma za a so a dinga zama da shi. Shi yasa majalisarsa da take sanda yake Maka kusan majalisa ce wacce kusan take cika, zaka ga babu, akwai yara, akwai manya, akwai mabambanta shekaru. Yayin da zaka ga akwai irin su Uthman ibn Affan waɗanda lokacin su ne kamar 'yan manya-manya haka a majalisar, akwai irin su Abdurrahman ibn Auf da sauransu. A kuma gefe guda kuma akwai irin su Az-Zubair ibn Al-Awwam, wanda a lokacin duka-duka sanda ya ma musulunta ma bai mafi shekara 12 ba. So majalisa ce wacce kusan take haɗa manya da ƙananu, wanda ke nuna maka kenan cewa mutum ne wanda yana da daɗin zama, kowa yana kwaɗayin ya ga cewa ya zauna da shi. To irin wannan dole ko tafiya zai yi duk inda zai je, to kuma dole zaka ga ya samu mutane, ya samu jama'a da abokai, tunda yana da saurin sabo, yana kuma da kuma kyawawan halaye.
Dan haka wannan dalilin sai ta sa sai zamanto hanyar Madina duk inda suka bi to sai an tarar da wasu waɗanda suka san shi, saboda dama hanyar sace yana fita kasuwanci. Shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daman ba hanyar sa bace ba, saboda kamar yadda muka faɗa cewa shi daman ko a kasuwancin ma abin da muka samu a tarihi shine ma bai fi sau biyu ya tafi garin Sham ba. Sau biyu ya tafi garin Sham. Na farko ana ma shakka ma tafiyar tasa ta farko, cewa daga nan Sham, daga nan Makka sun tafi Sham da Abu Talib sanda yake yaro ɗan shekara bai fi shekara 12 ba, wanda akwai malamai waɗanda suna ganin rashin ingancin wannan kissa, wanda kusan a baya mun yi magana a kai. Sannan kuma tafiya ta biyu kuma shine kuma tafiyar da ma ya ma tafi da kayan Khadija radiyallahu anha domin ya kai mata garin Sham ya sayan mata, wanda ƙarshe ma kafin ma ya ma isa garin Sham din, to sai zamanto duk an ma siye kayan tun a hanya, wanda hakan ya zamanto kamar wani nau'i ne ko wani manuni ne wanda ke nuni zuwa ga albarkarsa sallallahu alaihi wasallam. To da haka kaga shi nan ba hanyar sa bace ba, ba hanyar sa bace ba tana a san shi ya zamanto kowa ya san shi, sabanin Abubakar Siddiq wanda daman shi hanyar sa ce ya daɗe yana bi. So wannan shine dalilin da ta sa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a san shi ba, shi kuma Abubakar Siddiq shi kuma aka ma san shi. A cikin dan wannan abu, abin da yake nuna mana shine a nan yana nuna mana, yana ƙara fito da falalar Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, kasancewarsa yana tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin, kuma sannan kuma manzo Allah ma shi ke ma goye da shi, yana ma'ana mafi hadarin lokaci. To amma kuma a wannan lokacin kuma shine kuma yafi kowa kusa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kaga a yanayi na ɗabi'a idan aka ce akwai wani hatsari a tare da mutum, to zaka ga mutane suka yi ƙoƙari su ma nisance shi ko su dan dinga baya baya da shi, saboda kada wani abu ya zo ya same shi kuma su ma ya hada har da su. To amma shi a lokacin kuma shi kuma ƙara kusantar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake, tun ma daga ma yanayi ta kanta hijirar yadda ya ba dinga munna, wanda idan wani ne ma firgita zai tsorata domin bai san me zai faru ba, tunda idan kowa zai iya yin hijira ya ma tsere, to shi kuma hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta fi zamantowa mafi shiga hatsari da barazana, domin an san cewa shine shugaba. Idan hijirarsa ta tabbata, to kuma duk wani abin da ake tsoro, duk wata barazana da ake hange, to shikenan ta riga an riga an same ta. Da haka dole kuwa shi za a fi tsananta farautarsa sama da yadda za a tsananta ƙoƙarin kama wasu ko kuma hana wasu. To shi yasa hijira a tare da shi a wani yanayin kusan kamar hukumar bakin wake ne. To amma aka sha Abubakar Siddiq ma ya ma dinga munna, amma yake kuka ma na farin ciki. Har Aisha radiyallahu anha take cewa ban taba sanin mutum yana iya kuka saboda farin ciki ba sai a lokacin da na ga Abubakar yana kuka saboda farin cikin zai tafi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka aka tafi har aka je nan kogon Thawr, aka fito kuma gashi nan ma tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan yake nuna mana kenan cewa kamar yadda za mu zo mu gani a cikin darussa cewa yana da kyau mutum ya kasance tare da ma'abota alkhairi a duk inda a kowane yanayi yake, a kuma duk inda ya samu kansa, domin ma'abota alkhairi da kuma mutane nagari su ne ake samun albarka a tare da su, kuma sannan kuma ake kuma samun tsira a mataki na duniya ko kuma na malahira. Duk wannan yana ɗaya daga cikin darussan da za mu zo magana akai idan muka zo magana akan darussan da za mu amfani da su a cikin hijira. Hakanan akwai wasu al'amura waɗanda suka wakana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hanya wanda mai littafin bai ambace su ba saboda takaitawa. Na farko akwai shi ma wani wanda ya yunƙurin kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ake kiran shi da Buraida ibn al-Husayb. Buraida ibn al-Husayb, shi wanda da shi yana ɗan kabilar Aslam ne, sun taho a hanya sai ya ga su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya gane cewa su ne, inda ya yi zuga wajen mutum 70, ya yi zugar mutum 70 suka zo daga baya kuma sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sai ya kira su zuwa ga musulunci, wanda a nan take suka musulunta kusan gaba ɗayan su, kuma sannan kuma suka kuma raka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka kuma ƙyale shi daga baya. Daga baya kuma sai hijira da shi da mutanensa suka zo suka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma kusan kissarsa ta yi kama da kissar Suraqa ibn Malik. Shi ma ya ji labarin cewa akwai wata kyauta da aka saka kan wanda ya kawo, aka saka ga wanda ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar Siddiq. To kuma sai gashi kuma kawai sun kicibus da su a hanya, kuma ga su kuma sojan 70 ne. Kaga har gwara Suraka ma shi kila ma ka ce ko mutum ɗaya ne, amma wannan sojan su 70, har kila har da shi mutum 71. To amma kuma a nan kuma Allah subhanahu wataala kuma tunda Allah ya riga ya kaddara cewa lalle sai an yi hijiran nan ba kuma wanda ya sai tare ta, haka ne kuma suna je suna gani.
Ƙarshe sai ma musulunta suka yi. Wanda wannan ke nuna maka kudura da kuma iko na Allah subhanahu wataala na yadda yake iya caccanza zakata tsakanin kiftawar ido, yakan canza wata mummunar zuciya ya maida ita wata kyakkyawar zuciya, ko kuma akasin haka, kamar yadda muka gani ga Suraka ibn Malik, wanda a ɗan ƙanƙanin lokaci, tsaka lokacin da babu wata tazara tsakanin lokacin da yake ƙoƙarin ya ga cewa ya kama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma lokacin da kuma ya kuma rikide ya zama to mai ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kariya. To dole yana ƙara nuna maka kenan cewa komai a hannun Allah yake, zakata a hannun Allah suke, yana jujjuya su yadda ya ga dama. Shi yasa ake neman musulmi ya zamanto a kullum yana roƙon Allah subhanahu wataala da cewa Allah ya tabbatar da zuciyarsa akan imani, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yawan roƙon Allah cewa ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, cewa ya kai mai jujjuya zakata, to kuma ka tabbatar da zuciyata akan addininka. So dole yana ƙara nuna maka kenan cewa komai a nan Allah yake, kuma sannan kuma duk abin da Allah subhanahu wataala ya kaddara to sai ya faru, babu makawa. Yadda aka yi yunkurin a ga cewa an tare shi ko kuma an hana shi, indai har Allah ya kaddara cewa sai ya faru, to sai ya faru. Kuma Allah subhanahu wataala kuma zai horar da sabuba waɗanda su ne ma za ma su sa wannan abin ya faru. Kila sababin ma ya zama to bai ma shi a ƙoƙarin sa ma ya ga cewa ya hana abin, to kuma sai ya zama to kuma ya ma yi wa wannan abin ma hidima, ma ya ma ƙara taimaka masa ma wajen ya faru. Duk wannan yana daga cikin iko na Allah subhanahu wataala. Sannan kuma shi wannan haɗuwar tasu da ma Buraida, wannan zai ƙara nuna maka kenan cewa daga cikin alamun gaskiyar tubar mutum shine kuma a gan shi ya dawo yana taimakon gaskiya bayan da ya kasance yana yakarta. Suraka da kuma shi wannan Buraida ibn Husayb din, a da sun kasance suna ƙoƙarin su ga cewa sun ma farauci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun mika shi zuwa ga Qurayshawa, saboda su suna kan ƙarya ne, kuma sannan kuma suna yin haka ne domin su ga cewa kuma sun samu kyautar Qurayshawa, kuma daman ma ba kan shari'a suke ba. Amma kuma ƙarshe kuma sai ya kasance kuma sun karɓi gaskiyar, sun kuma rungume ta, alamar da ta nuni, kuma sannan kuma suka kuma nuna cewa kuma lallai a shirye suke domin su ba da kariya, suka ma ba da gudunmawa, musamman ma shi Suraka din ya ba da gudunmawa sosai wajen ganin cewa ya ma batar da sawun mutane. Mutane za su tambaye shi, sai ce ai sun ma riga sun ba za ma ku taɓa cin musu ba, ma'ana ya kashe musu gwiwa. Wanda kaga wanda ke nuni kenan ga cewa tuban su kenan, ko kuma karɓar gaskiyar da suka yi da gaske sun karɓa. Dan haka yana daga cikin alamar da ke nuni zuwa ga cewa tuban mutum da gaske yake, to shine a gan shi ya dawo kan hanya ta daidai, kuma sannan kuma ya kuma dore a kanta. Idan ya kasance yana shirin ta cewa ya tuba, amma kuma kullum yana kan hanyar da yake cewa ya tuba daga gare ta, ko kuma yana tare da waɗanda suka kasance da su yake aikata barna din, to kaga wannan yana nuni kenan ga cewa tubar tasa akwai alamar tambaya, kuma ba ta gaskiya ba ce ba. Haka nan bayan nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun haɗu da wata mata, Ummu Ma'bad, ana kiranta da Ummu Ma'bad, yar kabilar Khuza'a. Sanda suke hanya sai zamanto sai suka ga tantinta da kuma abin da ya shafi wasu awakanta haka a wurin, inda suka tsaya a wannan wuri domin neman guziri, inda suka yi mata tayin cewa in akwai wani nama haka ko wani abin da za su iya wanda take da shi, to kuma a shirye suke za su siya, sai ta ba su. To sai take ga musu cewa ita ai kusan ba ta da komai, kuma waɗannan dabbobin kuma kusan ma duk ma amma duk sun kanjame ma, babu ma komai a cikin su, ba naman, ba tsoka, ba ma nono a cikin su. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kalli wata dabba a can gefe, wata ɗaya daga cikin awakan, sai yake tambayta cewa wancan akwai nono amma jikinta? Sai ta ce wannan ai kusan kamar ma ba ta da lafiya, ta ma kuma sauran ma rashin ma wani abin arziki a tare da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sai ya ce to a bashi dama zai ma tatsi nono a jikinta. Sai ita Ummu Ma'bad din sai ta bashi dama, inda kuma nan ya je ya ma shafi wannan dabbar, nan take kuma sai ga nonon nan ya zubo da yawa, wanda a lokacin suka cika ƙwarya suka sha, suka sake cika wata ƙwaryar suka sha, sannan kuma suka kuma cika kuma wata ƙwarya ta uku, suka yi guzuri da shi suka tafi. Bayan sun tafi sai mijinta sai ya dawo, da ya dawo kuma sai ya ga lokacin ya dawo daga kiwo, dabbobin nasu duk sun dawo ma ba ma wani, ba ma su samu masu mai wani kiwon kirki ba. Yana zuwa kuma sai ya ga ita wannan dabbar, wannan dabbar kusan cike da nono, kuma sannan kuma ga ma kuma nono ma irin amma a ajiye haka. Sai ke mamaki, yake tambayar ita Ummu Ma'bad din a ina suka samu wannan. Sai take ce mata ai wani mutum ne mai albarka Ya zo mana ya kuma sanadiyar samar da ma wannan nonon. Sai yake tambaye ta siffarsa, sai kuma ta siffanta masa shi manzan Allah, ta kuma siffanta masa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan siffar kusan tana ɗaya daga cikin wannan hadisin yadda ta siffanta shi ɗin yana ɗaya daga cikin hadisan da suke magana akan siffofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan kuma yana jin haka kuma sai ke cewa to in dai ko shine, to lalle wannan shine mutumin Qurayshawa wanda Qurayshawa suke nema. Haka dai daga baya kuma bayan wasu lokuta kuma suka je suka musulunta a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma har ma ɗansu ma ya shiga tawagar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana faɗin cewa ma ya samu shahada a nan wannan a nan a yaƙin Fathu Makka da aka yi. So waɗannan kusan su ne kusan mafi shaharar wasu manyan abubuwa waɗanda suka faru ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi a kissar Ummu Ma'bad kusan babban abin da ake cirowa a ciki shine mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da mu'jizozi bayan Alqur'ani mai girma da aka sani da shi, da aka san shi da shi, abinda ake kira da al-mu'jizatul hissiyya, wato mu'jizozin da ake gani, ake tabawa, ake iya jin su, sabanin Alqur'ani wanda shi ko mu'jiza ce wacce ba hissiya ba, wanda kusan ta magana ce. Shi kuma wannan kuma abu ne gashi nan ra'ayi da aini ya faru wanda bai saba faruwa ba, wanda malamai suna kafa hujja da shi cewa lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da irin wannan mu'jizozin, ko da dai akwai waɗanda suke inkarin ire-iren waɗannan mu'jizozin. A baya can da an samu wasu daga cikin Mu'tazila, ƙungiyar Mu'tazila suna inkarin wasu daga cikin mu'jizozin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ba Alqur'ani ba. An samu wasu daga cikin su wanda ba su da yawa su ma. Su kuma abin da kuma ya kai su ga haka kuma shine babban jigon da suke dogaro da shi wajen fifita hankali ko kuma gabatar da hankali akan nassi. Yayin da ya kasance nassi yana cin karo da hankali, to kuma suna ƙoƙarin su bankara nassin ne domin ya daidai da hankali, wajen ba za a iya karyata shi, kuma za a iya karyata shi to cikin sauƙi za a jefar da shi. In hadisi ne to akwai hujjoji dubu da za a kirkiro domin a ga cewa amma kauce masa. To sai amma su ma din a cikin Mu'tazila din su ma din yan tsirari ne. To daga baya baya sai zamanto an samu wasu kuma a wannan zamani, al-aqlaniyun kenan, wanda ake kiransu da al-aqlaniyun, wato masu fifita hankali kenan. Su ma dai kusan kamar Mu'tazilawa ne amma kuma na zamani. Sai dai kuma su mu'tazilancin nasu kusan ya samo asali ne na ƙoƙarin kamar tankwasa musulunci domin ya daidai da mafahimta ta Turawa a makamancin haka, inda a ƙoƙarin su wajen yin haka to sai zama to duk suna inkarin ire-iren waɗannan mu'jizozi da sunan cewa akwai tatsuniya, akwai yanayi na tatsuniya wanda ya saba hankali, wanda shi kuma bature kuma idan ya gani kuma ba zai yadda ba. A zamanin da ake tutiya da ma ilimi da kuma ci gaba, kuma a zo ana ba da wannan labaran, wannan za ta sa a dinga yi wa musulmai dariya. To da irin wannan ƙarƙashin wannan hujjar ne sai ya zamanto suna ta suka yi inkarin ire-iren waɗannan mu'jizozin. Haka nan kuma akwai wasu daga cikin mustashriqi, wato yanci ranar addini, waɗanda za mu wasu waɗannan ba musulmi ba ne ba. To kuma tunda ba musulmi ba ne ba, bai imani da Allah ba, bai imani da manzon Allah ba, bai yadda cewa annabin daga Allah yake ba, to kawo ko ba zai yadda cewa kuma Allah ya ba annabin wata kudura ba, wata dama, ko kuma wani abu wanda zai zama to ya aikata shi wanda ya saba abin da aka saba gani yau da gobe. Wanda inda ce ya yadda da haka to kuma kaga zai ma zama musulmi. To amma rashin yaddarsa, rashin kasancewarsa musulmi, to kaga babu dalilin da za ta sa ya ba yadda da ma irin wannan. So dan haka ita kissar Ummu Ma'bad ana ba da misali da ita wajen abin da ya shafi siffar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda abin da hadisin ya kunsa game da siffar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan na biyu kuma shine kuma tabbatar da mu'jizozin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ba na Alqur'ani ba. Waɗannan su ne wasu abubuwa wanda suka faru da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hanyarsa ta zuwa garin Madina. Sai aka shiga istiqbalul ansar li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wato taryar al-ansar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anan za mu ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo garin Madina da kuma yadda al-ansar suka tarye shi. Yace lamma sami'a al-muslimuna bil Madinati bi makhraj rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min Makkah, yayin da musulmai daga dake garin Madina suka samu labarin fitowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka, kanu yaghduna kulla ghadatin ila al-harrati, sun kasance a duk safiya suna fita su tafi al-harra, wanda wani wuri ne, wani wuri wasu duwatsu ne waɗanda suke baki bakin garin Madina. Fa yantaziruna hatta yaruddahum harru adh-dhahira, sai su yi ta jira har sai zafin azhar, zafin rana lokacin azhar ya koro su, ya mai da su gida.
Fanqalabu yawman ba'da ma atalu intizarahum, sai wata rana sai suka koma gidaddajin su bayan sun sai suka juya suka koma gidaddajin su bayan sun daɗe suna jira. Falamma awaw ila buyutihim, bayan kuma sun shiga gidaddajin su sun zauna, awfa rajulun min al-yahudi ala qutumin min atamihim li amrin yanzur ilayhi. Sai ɗaya daga cikin Yahudawa ya hau wani gininsa, wani katafaren gininsa, gini daga cikin gine-ginensa, domin wani lamarinsa da yake nema. Fa basara bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa ashabuhu alaihim thiyabun bidun yazulu bihim as-sarab. Sai ya hango manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da sahabbansa a tare da shi, a tare da su akwai wasu fararen kaya, yanayi na haske haka yana ɗan dishashewa da su. Falam yamliku al-yahudi an qala bi a'la sauti, wannan ba yahudin bai iya mallakar kansa ba, sai ya shelanta da ma sauti mai ƙarfi, ya ce ya ma'ashar al-arab hadha jaddukum, yake cewa ya ma'ashar, ya ku taron larabawa, wannan ne shugabanku, allazi tantaziruna, wanda kuke jira, wanda kuke jira. Fathara al-muslimuna ila silahi, sai musulmai sai suka yi gaggawa zuwa ga makamansu. Wa talaqaw rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai suka tarbi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bi dhuhril harra, bi dhahril harrati, inda suka tarbe shi a nan baki bakin alharra. Fa'adala bihim zata al-yamini, sai ya karkata da su, sai ya karkace da su ɓangaren dama, hatta nazala bihim fi bani Amr ibn Auf, har sai da ya sauka da su a unguwar Amru, ƴaƴan Amru ibn Auf, bi Quba, wanda take garin Quba. Wa zalika yawm al-ithnain, wannan kuma ya kasance ne a ranar Litinin, min shahri Rabi'ul Awwal, a watan Rabi'ul Awwal. فقام أبو بكر للناس وجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم صامتا. Sai Abu Bakar radiyallahu anhu ya tashi ga mutane, shi ko manzon Allah kuma sai ya zauna yana mai shiru. Wa tafaqa man ja'a min al-ansari mimman lam yara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yuhayyi Aba Bakr. Sai waɗanda suka zo daga cikin al-ansar, waɗanda ba su taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba, sai suka shiga gaishe da Abubakar. Fa Arafa hatta asabat ash-shamsu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, har sai da rana ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Fa aqbala Abu Bakr hatta dhallala alaihi bi ridai, sai Abubakar ya nufe shi har sai da ya masa inuwa da ma da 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 mayafinsa. Fa Arafa nasu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inda zalika. A wannan lokacin ne mutane suka gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa falabitha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi bani Amr ibn Auf bid'ata ashara layla. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna a unguwar Bani Amr ibn Auf kwana 10 wani abu. Wa ussisa almasjid alladhi ussisa ala taqwa, kuma sannan aka assasa, aka kafa masallacin nan da aka kafa shi akan tsoron Allah. Wa salla fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya salla a ciki. Thumma rakiba rahilatahu, sannan kuma ya hau abin hawansa. Wannan wani ɓangare ne na abin da ya faru farko farkon shigowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam garin Madina. Anan ya ba da labarin cewa al-ansar tun sanda suka ji labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito daga garin Madina, ya zamanto daga garin Makka, ya zamanto kullun sai sun fito sun zo bakin garin Madina din, daidai wannan duwatsu na Al-Harra, suna jiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullun da safe za su fito, za su tsaya suna jiran sa har sai rana ta yi zafi sosai, irin lokacin azahar kenan. To nan zafin rana kuma sai mai da su su koma gidaddajin su. Sai zama to a kullun haka ake, wanda wannan ke nuna maka kenan ga cewa suna shauƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wurin su. Kuma wannan alama ce ta imanin su al-ansar din. Imani har ya ratsa su, har ma ya zama to ma suna ma ɗokin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan yana nuna maka kenan cewa wannan yana ƙara nuna maka kimar shauki zuwa ga ma'abota mutanen, ga ma'abota alkhairi, kuma wanda yana da kyau a ce musulmi a duk inda yake ya dinga son ma'abota alkhairi, sawa'an daga malamai ne ko masu da'awa ko masu ƙoƙarin kawo gyara ko salihan bayi, ya dinga kasancewa tare da su, sannan kuma ya kuma dinga farin ciki da abin da ya same su, kuma sannan kuma ya kuma dinga kuma bakin ciki da kuma abin da yake ya same su wanda yake mara kyau ne.
So don haka al'ansar sai kasance kullum suna haka, har sai da wata rana suka zo suka fito suka koma, amma sun gaji sun koma gidaddajinsu. Sai wani mutum bai Yahude ya hau gininsa, katafarin gininsa, ya hau domin yin wasu al'amuransa. Su kawai sai ya hango manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wasu mutane tare da shi, sahabbansa kenan, wanda dama mun ce a tare da shi akwai Abubakar Siddiq, akwai kuma su Amir, akwai Amir ibn Fuhaira, sai kuma shi wannan dan rakiyar, ko kace wanda yake nuna musu hanya, Abdullahi ibn Urayqit, wanda shi ba musulmi ba ne ba. Kai kenan su kusan wajen su huɗu kenan, da manzo Allah da Abubakar da Amir ibn Fuhaira, sai kuma shi wannan Abdullahi ibn Urayqit. To sai an su daga can nesa nesa, irin ma suna mai ma kamar gizo a ma'idansa, kamar irin su su bace haka haka. To shi a karan kansa shi ma bai ma iya jurewa ba, sai ya shelanta cewa lalle wannan, sai yake shelantawa su al'ansar din cewa kan cewa ga shugaban ku wanda kuke jira, ga shugaban ku wanda kuke jira. Wanda wannan zai nuna maka wani abu shine mutanen Madina ba su san cewa za a aiko annabi ba sai a bakin Yahudawa. Haka nan kuma a bakin Yahudawa kuma suka san cewa manzon Allah kuma gashi nan ya zo, gashi nan ma yana ma dab da shigo a garin Madina. Kai kenan zaka yi cewa kusan mutanen Madina kusan duk abin da ya shafi manzon Allah din da yawa, abin wasu manyan al'amura waɗanda suka shafi manzon Allah din duk ta bakin Yahuda suka sani. To amma kuma su Yahudawa kuma ƙarshe ba su musulunta ba, hasali ma adawa ma suka mai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har ma ta kai ma ga yaƙe-yaƙe da kuma korarsu da kuma ma ƙoƙarin ma su ga cewa masu yi sun kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan ke nuna maka kenan cewa ba lalle wanda ya san gaskiya ba shi ya bi wannan gaskiyar. Wani zaka ga ya san gaskiyar kuma zai ma iya ma nuna wani ma wannan gaskiyar, amma kuma shi maka ga kuma ya kibanta. Wanda a baya kusan mun ma da misalan wasu farkon musuluntar al'ansar, mun ba da misalan wasu wanda sanda mutanen Madina suke Madina da kafin su musulunta, Yahuda ne su sun kasance suna ba su labarin cewa akwai wani annabi da zai fito, kuma da mu da shi duk za mu haɗu domin mu kashe ku, mu yi muku kisa irin kisan da aka yi wa Adawa. To sai ya kasance kuma annabin nan ya fito. Da annabin ya fito kuma sai ɗaya daga cikin al'ansar ɗin yake gaya wa shi wannan ba Yahuda, yake cewa ba kai ba ne ka ce mana annabi zai fito amma ƙarshen zamani ba kaza kaza, kuma gashi baka yi imani ba. Sai ya karkata baki yake cewa ba shi ba ne ba, ba na annabin ba ne ba, ma'ana ba shi ba ne annabin da ma suke jira ba. So duk wannan yana ƙara nuna maka kenan cewa wanda akwai wanda zai iya sanin gaskiya, ko kuma ka ce wanda sanin gaskiya ba shi ke nuni ga cewa kuma lalle mutum sai ya bi wannan gaskiyar ba. Kila ma zai ma iya ma yi wa wani ma hanya ma ya san gaskiyar, amma kuma shi ya kibi, kamar yadda Yahudawa suka yi sanadiyar musuluntar al'ansar ba tare da sun sani ba. Kuma a gefe guda kuma sannan manzon Allah ma ya ma zo garin Madina, su ne suka fara hango shi, su ne suka fara sanin cewa za a yi ko annabi. Sannan kuma da annabin ya zo ya ma ya zo ya ma yi hijira zuwa garin Madina, su ne suka fara hango shi, amma kuma ba su karɓi addinin sa ba, hasali ma yaƙi ma suka yi da shi. Shi wannan bai Yahudan da ya ga haka, sai ya shi kansa bai ma iya controlling ɗin kansa, bai iya riƙe kansa ba, sai ya shela yake cewa ga jagoran ku, ga madogun ku wanda kuke jira. Sai musulmai nan da nan kowa duk sai suka farga, kowa ya je ya ma kowa ya ma nufi makamansa domin ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya. Wanda wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake nuna mana shine muhimmancin kare jagorori da shugabanni. Da shi shugaba ko jagora wani abu ne wanda yake da tsada a cikin mutane. Ba kowa ba ne ba yake da siffar jagoranci ba, haka nan ba kowa ba ne ba ke kuma iya zama jagora ba, jagora na asali. Saboda shi jagoranci yana buƙatar wasu siffofi waɗanda ba kowa ba ne ba yake da wannan siffofin. Samun sa a cikin mutane yana ɗan wahala. Wannan dalilin sai ta sake nan samun jagora wanda yake shugaba ne shi, cikakken shugaba ne shi, wannan abu ne mai tsada. Dan haka shi yasa idan aka kashe shugaba ko kuma wani shugaban ya kauce, to kuma samun wanda zai mai gurbin sa zaka ga yana da wahala. In an samu din, to kuma zaka ga cewa ire-iren sa ba su da yawa. So da shi jagoranci a cikin al'umma ma, a cikin ɗabi'ar mutane ma, ba kowa ba ne ba yake ma da ma wannan siffofi da kuma wannan batu na, ko kuma kace da kuma dama wanda zai ma iya sarrafa mutane. Shi yasa su al'ansar suka yi maza maza suka tashi da ma makamai domin su kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda sun san ana bin sa, ba mamaki wani yana bayan su da yana ma dab da cin musu, daga kila ba mamaki daga an shigo a samu wasu su zo su far musu ko makamancin haka. Wannan dalilin yasa suka ɗauki makamai, suka yi maza maza suka je suka tsaya a bakin alharra din domin tarbar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna zuwa alharra din, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sai ya karkata da su, sai ya karkace da su, sai suka fara sauka a nan unguwar Bani Amr, Amr ibn Auf. Unguwa ce ta wata kabila Wanda ita unguwar ita ce ake kiranta da Quba, wanda gari ne yana nan baki bakin garin Madina. Kuma hakan ya kasance ne kamar yadda mai littafin ya faɗa ranar Litinin ga watan Rabiul Awwal. Har ma ya kawo maganar Ibn Hajar yake cewa wannan shine kusan abin da ya fi shahara, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina ne ranar Litinin. Akwai waɗanda suke ganin cewa ranar Juma'a ya zo, sai dai kuma wannan kuma magana ce wacce kusan mai rauni, wanda suka faɗa sun sabawa jama'a, su kuma saba kuma jumhurin mutane. Wanda kaga a nan zaka gane cewa, zaka ga cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an haife shi ranar Litinin, ya yi hijira a ranar Litinin, kuma sannan kuma Allah ya karɓi ransa a ranar Litinin. Suka zo nan garin Quba kamar yadda muke gani, sai Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya tashi ga mutane, tunda shi shine kamar irin, me zan ce, kamar irin hadimin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga shine zai tashi ya ma dinga tarbar mutane a matsayin cewa kamar irin shine hadimin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna yayi shiru. Sai ya zama to al-ansar idan aka zo sai su dinga ɗaukar cewa Abubakar shine manzo Allah din. To da dama ma ba da yawa ma ba su gan shi, waɗanda suka gan shi ba su da yawa gaba ɗayan su. To da haka ma ba su san shi a fuska ba. Kuma kamar yadda muka faɗa a baya cewa Abubakar Siddiq yanayinsa idan ka gan shi zaka ga cewa shine kamar zaka ga yafi siffofi na madattawa, ga farin gashi, sannan kuma ga kuma alamar girma a tare da shi. Shi kuma manzo Allah kuma za ga cewa kuma kamar wani irin jiki na matasa haka, kuma ba ma farin gashi a jikinsa. To kaga a irin wannan yanayin dole za a yi tunanin cewa shine manzo Allah din, shi kuma manzo Allah wanda yake zaune kuma shine kuma ko abokin tafiyarsa ko makamancin haka. To sai zaman to idan aka zo to kuma sai a ɗauka cewa shine ma manzon Allah gaba ɗaya, shi kuma manzon Allah kuma yana zaune. Haka aka yi, haka suka kasance har sai lokacin da rana ta ƙara kwallewa wannan yanayin haka, sai Abubakar Siddiq sai ya tashi da mayafinsa ya zo yana yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inuwa. A wannan lokacin ne mutane suka gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ma wannan yana ƙara fito da tawazu'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda baya ba idan aka je wuri ma baya nuna kansa, baya bambanta kansa da sauran mutane. Shi yasa idan aka je wurare ma ko kuma idan aka zo aka same shi ma ba iya gane shi. Sau da yawa wani mutumin ƙauye zai zo cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma yana cikin su, amma kuma sai kaga sai ya tambaya ya ce ayyukum Muhammad, wane ne Muhammad a cikin ku? Wanda wannan ke nuna maka cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne wanda yake da tawadu, mutum ne wanda yake da kankan da kai, baya ƙoƙarin nuna kansa ko kuma fito da kansa, baya kuma ƙoƙarin wani bambanta kansa daga cikin mutane. A irin wannan yanayin zaka ga idan wani ne ma shine ma zai ma shiga gaba gaba, zai dinga daga nuna kansa cewa lalle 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 shine, wanda shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaga kuma bai ma yi haka ba. Wannan duk yana ɗaya daga cikin kyawawan halaye da kuma siffofi da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan dalilin ne ta sa manzo Allah ya ƙara shiga cikin zukatan mutane, tunda shi mai tawadu'u galibi yana samun farin jini a wurin mutane, saboda wanda yake tawadu'u to kuma zaka ga cewa ko ba komai yana da girman mutane, yana kuma ɗaukar, yana ba su matsayinsu, yana kuma ba su darajar da ta dace da su. Sabanin wanda yake da girman kai da kuma jiji da kai, zaka ga cewa akwai yanayi na wulaƙanta mutane da kuma raina su, wanda wannan dole za ta sa masa bakin jini, za kuma ta sa masa kuma tsana daga ma wurin mutane. Shi yasa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam din ya ma iya jagorantar mutane, sannan kuma ya zama to kuma cikakken jagora, tunda daga cikin alamun, daga cikin sifofin cikakken jagora shine ya kasance yana ma da ma irin wannan siffa. Manzo Allah da kansa shi kansa yana yawan faɗi, yana faɗin cewa Allah subhanahu wataala ya yi wahayi gare shi cewa kan cewa ko mutane su dinga kankan da kansu. Inna Allah qad auha ilayya an tawadu hatta la yabghi, hatta la yafkhar ahadun ala ahad wala yabghi ahadun ala ahad. Cewa Allah ya mun wahayi cewa ku yi tawadu, saboda kada ɗaya yayi wa ɗaya alfahari, kuma kada kuma ɗaya yayi wa ɗaya ta'addanci ko kuma ya kuma cutar da shi. Wanda daman daga cikin abin da ke kawo, daga cikin illoli kenan na jiji da kai da kuma girman kai kenan, yana kawo alfahari, sannan kuma yana kuma kawo kuma albaghyu, wato kamar ta'addanci kenan da kuma ƙetare iyaka, wanda wannan kuma kaga zai kawo tsana da kuma bakin jini da kuma samun mafitintunu da ma rigingimu a cikin mutane. So duk wannan yana ɗaya daga cikin wurare wanda ake kafa, ake ishara da su, ake nuni ga tawazu'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da irin matsayinsa, amma kuma gashi kuma yana kuma kankan da kansa, baya ma ƙoƙarin nuna kansa. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zauna a wannan unguwa ta Banu Amr ibn Auf tsawon kwana 11, a wannan tsawon kwana 10 wani abu.
Sha ma'ana bid'u, ma'ana kamar daga kwana 11 haka har zuwa kusan wajen kwana 19 haka ya zama ya zauna a wannan unguwar. A kuma wannan unguwar ne kuma ya kafa ya kuma assasa masallacin nan da aka assasa shi akan tsoron Allah, wanda shine masallacin Quba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara da assasa masallaci sanda ya hijira zuwa garin Madina. Masallacin da ya fara assasa kuma shine masallacin Quba. Ya riga masallacinsa na Madina wanda za mu zo mu gani a nan gaba. Wannan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ishara ce wacce take nuni ga cewa kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ne domin gina imani da kuma zakata da mutane, ba ya zo ne ba domin gine-gine ba ko kuma samar da wani abu na duniya. Shi yasa ma aka ma fara ma da masallaci. Masallaci yana da amfani sosai, yana kuma da kuma rawar da yake takawa sosai a cikin al'umma ta musulmi da kuma wayewa ta musulunci, wanda za mu yi bayani sosai akan wannan idan muka zo magana akan ginin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma darasin da za mu amfana a ciki. Kuma sannan wannan gina masallaci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ishara ce wacce take nuni ga cewa kenan ita wayewar musulunci wayewa ce wacce kusan baka raba ta da addini, baka raba addini da rayuwa. Addinin ta cakuɗe yake da rayuwarta. Shi yasa duk inda musulmi suka shiga a tarihi zaka ga abin da suke fara yi shine gina masallaci. In ma yaƙi ne ma suka maci wani gari da yaƙi, to kuma zaka ga cewa babban wurin bautar wannan garin, musamman ma idan ya kasance ko coci ce, to sai kaga sun juye shi sun mai da shi masallaci, saboda a daula ce ko kuma kace tsari ne wanda yake tafiya tare da addini, kuma mafi girma abu a maurinsa shine addini. Kuma ya zama to shi wannan masallacin kusan a nan ake komai da komai. A tsawon tarihin musulmi zaka ga cewa masallaci ba iya wuri ba ne ba wanda ake zuwa a tare a yi sallah a watse ba, sai dai wuri ne wanda kusan zaka yi kusan komai da ruwanka haka wurin yake. Al'amuran da suka shafi siyasa a nan ake zartar da su, ake yin su. Al'amuran da ma suka shafi irin alƙalanci, abin da ya shafi karantarwa da karatu, tarbiyyantarwa, wa'azantarwa, gyara imani da sulhu da makamantansu, to kuma zaka ga cewa kusan duk a ma wannan wuri ake yi, wanda za mu yi magana sosai da muka zo nan gaba. So duk wannan abu ne wanda ke alamta mana cewa daular musulunci daula ce ta addini wacce ba za a raba ta, ba za ka taɓa raba rayuwa da addini ba. Shi yasa manzo Allah ya fara da masallaci kafin ya fara gina wani wuri. Bai gina kasuwa ba, bai kuma gina wani gida ba ko wani abu makamancin haka, masallaci ya fara ginawa. Ya ce wa ba'da an aqama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam al-muddata allati makathaha bi Quba, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zauna a nan Quba tsawon wannan lokacin, wa arada an yadkhula al-Madina, ya kuma so ya shiga garin Madina, ba'atha ila al-ansari, sai ya aika wa zuwa ga mutanen al-ansar. Wa ja'u ila nabiyillahi wa Abi Bakr wa sallamu alaihima, sai suka zo zuwa ga annabin Allah sallallahu alaihi wa sallam da kuma Abu Bakr, inda suka musu gaisuwa. Wa qala, sai suka ce, wa qalu, sai suka ce, irkaba aminaini muta'aini, ku hau kuna amintattu, kuma sannan kuma kuna ana masu muku biyayya. Farakiba nabiyullahi sallallahu alaihi wa sallam wa Abu Bakr wa haffu dunahum as-silah, sai annabin Allah sallallahu alaihi wa sallam da Abu Bakr suka hau abin hawan su, su kuma al-ansar kuma suka kuma kewaye su da makami. Wannan kaga shi ma dai yana ƙara tabbatar mana da muhimmancin kare jagorori. Jagora, kamar yadda muka faɗa, abu ne mai tsada wanda ba a wasa da shi ba kuma a kuma yi sakaci da shi. Akwai al'ummomi da ƙasashe da dama waɗanda suka ruguje sakamakon rasuwar jagora ko kuma kashe wannan jagoran, yayin da kuma akwai wasu al'ummomi da kuma ƙasashe kuma waɗanda da ba komai komai ba ne ba, amma kuma samu wani jagora kuma shine ya zo ya mai da su inda kuma suke kuma hali, inda ma suka ma kai. So da haka tun a wancan lokacin shi kan tun a wancan lokacin duk an ma fuskanci haka. Kuma wannan kuma shi ke kuma nuna maka kenan cewa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da cewa manzo ne daga Allah kuma Allah ya masa alƙawari da cewa zai samu nasara, ba kuma wanda ko zai cutar da shi, amma kuma duk da haka kuma yana kuma ɗaukar matakai. Bai zauna ba ya miƙe kafa ba ya ce ai akwai alƙawari na Allah a kaina. Duk da haka kaga a nan zai iya kama hanya ya tafi garin Madina kai tsaye, to amma kuma sai ya aika ga Ansar cewa gashi nan tahowa, wanda su kuma suka yi shiri suka zo suka tarbe shi, masanan wasu suka kuma raka shi garin Madina suna masu kewaye da shi da makamai. Wanda wannan da yake nuna maka kenan cewa tawakkali baya nufin kenan cewa mutum yake ɗaukar sababi, ko mun nagartar abin da mutum yake kai da kuma kyawun abin da mutum yake kai, in dai bai ɗauki matakan da zai iya yin nasara ba, to babu inda zai je, ko da kuwa shi fi kowa, ko da kuwa shi fi kowa. A kuma daidai lokacin kuma wanda kuma ke kuma faɗa ɗin da shi kuma ko da kuwa shi fi kowa lalacewa, tsaf zai iya samun nasara a kansa. Wannan sunna ce daga cikin sunnoni na ma duniya wanda Allah subhanahu wataala ya ma sunnanta.
Wanda a irin wannan su kuma waɗannan sunnonin kuma ba ruwansu da ma musuluncin mutum ko kuma kafircinsa. Kamar yadda idan aka samu mutane biyu suka faɗa ruwa, wanda ya iya ruwan nan shi zai fita daga ruwa ko da kuwa kafiri ne, wanda kuma bai iya wannan ruwan ba, ko da kuwa shi kowa tsoron Allah, ba zai fita daga ma wannan ruwan ba. So wannan shi da haka nan kaga za mu ɗauki darasi bayan kare jagorori, sannan kuma akwai kuma darasi na ma tawakkali, cewa cikakken tawakkali shine mutum ya yi riko da ma sababi, daga nan kuma sai kuma ya kuma barwa ragowar, kuma ya barwa Allah subhanahu wataala bayan yayi abin da zai yi. Yace wa inda wusulihi ila almadinati akhadha ahli almadinati yaquluna jaa nabiyullah, jaa nabiyullah. Yayin isowarsa garin Madina kuma sai in Madina suka dinga faɗi cewa manzon Allah, annabin Allah ya zo, annabin Allah ya zo. Fa ashrafu yanzuruna wa yaquluna, sai suka dinga leƙe suna ganin shi suna cewa jaa nabiyullah, jaa nabiyullah, annabin Allah ya zo, annabin Allah ya zo. Wannan shine abin da 'yan Madina suka dinga faɗi, shine ya tabbata, sabanin abin da ake rawaitowa cewa da suka zo manzo 'yan Madina sun yi wata waƙa, sun yi waƙar tala al-badru alaina min thaniyatil wada' wajaba ash-shukru alaina mada'a lillahi da'a ayyuha al-mab'uth fina qad ji'ta fi amrin muta' ji'ta sharrafta al-madina marhaban ya khayra da. Wannan waƙar kusan ana nakalto ta cewa wai sanda manzo Allah ya hijira wai an mai wannan waƙar. Sai dai kuma abin da yake tabbatacce a cikin ingantattun labarai shine ba 'yan Madina ba su mai wannan waƙar ba. Labaran da suka zo game da wannan waƙa kusan duk ba su inganta, babu wani kwaɗe wanda ya ma inganta. Kuma shi kansa ma a cikin waƙar ma akwai ma wannan ma akwai ma kamar tifka da warwara, akwai abin da ke nuni kuma ga cewa kuma kamar waƙar in ma har an yi ta ɗin, to an yi ta ne lokacin da ya dawo daga yaƙin Tabuka, ba lokacin da ya hijira ba. Saboda a nan cikin waƙar ana magana cewa tala albadru alaina min thaniyatil wada, cewa wani hasken wata ko wani wata ya zo mana daga ya kullo mana daga thaniyatul wada. Thaniyatul wada kuma wanda ya tau daga Makka ba ruwan shi da ma wata thaniyatul wada, saboda thaniyatul wada hanya ce ga ma wanda ya tau daga Sham, wanda kaga kusan sun yi hannun riga da ma wannan hanyar. To kaga a nan in ma har waƙar ta tabbata, to kuma sai dai a ce an yi ta ne lokacin yaƙin Tabuk, bayan dawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga yaƙin Tabuk, wanda wannan shi ma din ma kuma bai ma tabbata ba. Akwai waɗanda suke dagewa akan lalle sai an tabbatar da waƙar saboda wasu manufofi waɗanda suke so su ma tabbatar da su, abin da ya shafi kamar irin ko halatta kamar irin ko kiɗa ko na makamancin haka, wanda wannan kusan duk bai tabbata ba da tana ma amma zo hukunce-hukuncen da ma wasu suke ƙoƙarin su ga cewa sun kafa da ma wannan waƙa da ake faɗi. Na haka abin da ya ma tabbata sun faɗa shine wannan abin da mai littafin ya ambata, wanda shine zuwa cikin Sahih Bukhari, afwan, shine wanda ya zo a cikin Sahih Bukhari da ma kuma Sahih Muslim, cewa sun dinga yawo ne suna cewa ja'a nabiyullah, ja'a nabiyullah, annabin Allah ya zo, annabin Allah ya zo. Yace fa kana yawma farahin wa ibtihajin lam tara almadinatu yawman mithlahu. Wannan rana ta kasance rana ce ta farin ciki da kuma nishadi. Lam tara almadinatu yawman mithlahu, Madina, garin Madina bata taba ganin wata rana irin wannan ba. Li'annahu al-yawm alladhi intaqala fihi al-islam min dhalika al-hayyiz ad-dayyiq fi Makkah ila rahabati al-intilaq wal intishar bi hadhihi al-buq'ati al-mubarakati al-Madina. Yake cewa saboda a wannan ranar ne musulunci ya bar wancan tsokakken wuri wanda yake Makka zuwa ga faɗaɗaɗɗen wuri kuma wanda yake da yalwa, wanda ta nan ne ma zai zamanto ya ma yadu a nan yankin nan mai albarka wanda yake Madina. Ya ce wa minha ila sa'ir biqa'il ard, daga nan kuma ya bazu kuma ya tafi kuma zuwa ga duniya gaba ɗaya. Laqad ahassa ahlul Madinati bil fadli alladhi habahum Allah bihi. Yace yan garin Madina sun ji, sun gane ko kuma sun ji falalar da Allah subhanahu wataala ya ba su da ita, ya fifita su da ita, wa bi sharafi alladhi ikhtassahum, da kuma girman da ya zamanto ya ma keɓance su da su. Faqad sarat baldatuhum mawtinan li iwa'i rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam sahabatihi almuhajirin, domin garin su ya wayi gari ya zamanto shine garin ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mafaka da shi da sahabbansa waɗanda suka yi hijira. Thumma li nusrati al-islami, sannan kuma ya zamanto kuma gari ne domin wanda yake shine garin taimakon musulunci. Kama asbahat mawtinan lin nizam al-islami al-am at-tafsili bi kulli muqawwimati, sannan kuma wannan garin ya zamanto shine kusan cibiya ko kuma kace mazauni na tsarin musulunci wanda yake tsari wanda yake gamamman tsari ne, Wanda ta ma kuma kowace fuska ya zama to nan a nan garin Madina ne zaka iya cewa kusan ya zama to aka samu aiwatar da ma cikakken tsarin musulunci ga dukkanin ɓangarorinsa, a filla-fillansa, ba ma a dunkulensa ba. Ya ce rawar Imamu Muslim min hadith al-Bara ibn Azib radiyallahu anhu. Al-Imam Muslim ya rawaito a hadisin al-Bara ibn Azib cewa qala, ya ce indama dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam al-Madina, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya shigo garin Madina, sa'ida ar-rijal wan nisa'u fawqa al-buyut, maza da mata suka hau kan gidaddaji. Wa tafarraqa al-ulama wal khuddami fi at-turuqi wal khadami fi at-turuqi yunaduna ya Muhammadu ya Rasulullah, ya Muhammadu ya Rasulullah. Yake cewa sai ya zamanto malamai da kuma irin hadimai sai ya zamanto duk sun barbazu akan hanya, suna kirari suna cewa ya Muhammadu ya manzan Allah, ya Muhammadu ya manzan Allah. Wannan shine kusan abin da zaka yi cewa kusan kamar karɓar da aka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma su al'ansar tun a wani lokacin su sun ji cewa lallai ba karamar wata falala suka samu ba, sakamakon Allah subhanahu wataala ya keɓance su da abin da bai keɓance wasu ba duk duniya a wannan lokacin. Kafin su, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa kabilu tai na cewa ma su ma za su iya samun wannan girma da wannan falala, su zamanto wurin su manzon Allah zai koma, kuma sannan kuma su ne za su taimaki manzon Allah, sannan kuma su ne kuma za su kuma daga gare su ne kuma musulunci zai yadu, kuma sannan kuma a kuma cikin su ne kuma za a aiwatar da cikakken musuluncin. Amma kuma dukkaninsu babu wanda abin ya faɗa kansa sai su mutanen al'ansar, mutanen Madina, wanda kaga wanda ke nuna maka kenan cewa lalle ba garman daraja bace, ba kuma ƙaramin abu ba, kuma ƙaramin girma suka samu ba. Shi yasa su a karan kansu tun a wancan lokacin su ma din suke jin haka, cewa wata ni'ima ce wacce duk duniya Allah subhanahu wataala su ya zaba, saboda garin su zai zama to gari ne wanda za ba manzon Allah mafaka, sahabbansa za su samu mafaka, kuma sannan kuma gari ne wanda da shi za a amfani wajen taimakon musulunci, kuma sannan kuma gari ne kuma da kuma za a aiwatar da shi kansa musuluncin a aikacensa, a filla-fillansa. Saboda musulunci a garin Makka, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi ba ne ba jagora, to ba zai samu damar zartarwa a garin Makka ba, wanda kaga a cikin wannan zartarwar da zai ne da mutum kuma kaga nan ne za ga musuluncin a aikace, nan ne za ga abin da musulunci ya ce, abin da ya shafi harkar zamantakewa, harkar kasuwanci, harkar tattalin arziki, harkar siyasa, harkar auratayya, cinikayya da sauransu. To amma kuma bai samu wannan damar ba. To kaga da ya zo garin Madina, to sai zamanto kuma tunda yan garin Madina sun musulunta kuma sun san waye shi, to kuma kaga kenan a nan dole shine zai zamanto shine jagora, shine shugaba, wanda kuma kaga wannan za ta bashi dama ya aiwatar da ma shi kansa cikakken tsarin musuluncin, ya zamanto musuluncin ba wasu maganganu ba ne ba ko kuma wasu rubuce-rubuce ba, sai dai abu ne wanda gashi nan a aikace an iya ɗabbaka shi kuma akan wasu mutane, wanda shi kansa shi ma wannan kusan wata falala ce da kuma wata daraja wacce su mutanen Madina suka samu. Shine nan ya nakalto mana yadda al'ansar, yadda su Albara ibn Azib yake ba da labarin yadda mutanen Madina suka kasance cikin farin ciki a lokacin, sakamakon yadda ya zamanto an maza da mata, manya da ma yara, hatta ma da ma irin ma waɗanda ake ganin cewa ko dattawa ne ko manya ne ko masana ne, da kuma ma waɗanda irin suke can ƙasa ƙasa, waɗanda irin ko su ne hadimai ko bayi, dukkaninsu duk kowa ya bazama akan hanya, wasu sun hau saman gidaje, wanda ke nuna maka kenan cewa kamar cincirundo akai a garin Madina, har ya zamanto babu masaka tsinke, sai dai ma wasu masu hau, sai dai ma wasu masu ma hau ma kan ma wasu wurare masu tudu domin su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sai kasance kuma suna irin wannan kirari. Shi yasa Anas radiyallahu anhu da ya tashi siffanta irin wannan rana, sai ke cewa rana ce wacce kusan shine kusan ranar da za a ce garin ya haske. So da a lokacin kowa idan ka gan shi zaka ga akwai farin ciki, akwai annashuwa haka a tare da shi, kuma irin gari ne kai ka ce kamar irin wata ranar sallah ko kuma ranar idi ko makamancin haka. To ran da kuma ya bar duniya kuma sai zaman kuma shine kuma mafi duhun rana a ma wannan gari, kamar yadda Anas radiyallahu anhu yake ba da labari. So duk wannan zai nuna maka yadda mutanen Madina suka kasance sun cika da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma kaunarsa, tare da cewa ma ba su ma daɗe ma da ma shiga musuluncin ba. Wannan zai ƙara nuna maka su waye al-ansar. Dan tsawon ina ga kusan dan tsakanin shigowar musuluncin da kuma wannan tarbar da suka masa ma kusan ma bai mafi shekara 2 ba, amma kuma musuluncin har ya shiga zuciyarsu, har ya zama ma sun zuciyarsu kusan ta ma kwankwaji soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama to suna farin ciki irin wannan farin ciki wanda kusan ma ba su taɓa ma yin irinsa ba.
To duk wannan yana ƙara nuna maka falalar al-ansar da kuma darajar su da kuma dalilin da ta sa Allah subhanahu wataala kuma ya ma sanya cewa su ne al-ansar ɗin, su ne al-ansar ɗin. Kuma sannan a wani gefe kuma wannan kuma zai nuna maka cewa zai ƙara nuna maka aikin da Mus'ab ibn Umair ya yi kafin lokacin, wanda wannan alama ce da take nuni ga cewa aikin da ya yi nasara, tunda a cikin ɗan shekara 2 har ya sanadiyar dasa musu irin wannan soyayya da kuma wannan ƙauna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kuma sanadiyar sai sun zama to sun karɓi musulunci, musuluncin har ya shige su haka sosai. To kaga wannan ba karamar nasara bace ba ga shi Mus'ab ibn Umair, jakadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan shi ke ƙara nuna maka kenan cewa muhimmancin fara gina imani da kuma aƙida a cikin zakatan mutane kafin a kai gama wani mataki na daban. Duk wannan abun bai faru ba ne ba sai da aka fara yin gini na ma imani da kuma aƙida da kuma kyakkyawar aƙida a cikin zakatan su al-ansar din, wanda daga nan kuma sai zamanto kuma suka kuma karɓi manzon Allah, kuma sannan kuma suka kuma ba da gudunmawa sosai wajen yaɗa musuluncin, wanda inda babu wannan to ba lalle sakamakon ya kasance yadda muke karantawa ba. Wannan shine kusan a taƙaice game da yadda suka tare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A zama na gaba insha Allah idan muka zo za mu ga abin da yayi a farkon abin da ya fara yi lokacin da aka tare shi inda ya sauka, da kuma kissarsa da su da Abdullahi ibn Salam ba Yahudan nan wanda ya zamanto ɗaya daga cikin manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma mu shiga darasa za mu amfana da su game da hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.